Kyakkyawan cikawa. Thumma yumitukum, sannan ya kashe ku inda istikmali ajalikum, a lokacin da ajalinku ya cika. In ajali ya cika, dole ne a tafi. Dole kowa dama baya ƙara, inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar, ba a jinkirta shi. Lokacin tafiya yayi sai tafiya, ko kana menene, ko kana tsakiyar menene, in lokacin yayi sai tafiya. Kowane irin aiki kake, na alheri ko na sharri, in lokacin yayi sai tafiya, ko da alama ko ba alama. Ba sai ka yi ciwo mai tsanani ka san za ka tafi ba kafin a yadda ka tafi ba. Wani lokaci kana hira sai dai kawai ko ka ji wani zafi a ƙirji ko wani abu kaɗan yi shiru minti kaɗan, shi kenan tafiya. Kamar yadda na gaya muku wasu mutuwa da muka ji labari, wannan ma na san shi ma, muna ma magana kan wani abu da shi. Bayan kwana biyu muka je ai Allah ya karɓar shi. Daga ɗan tafiya suna kallon ƙwallo da Najeriya, an tafi hutun rabin lokaci, kafin a dawo ya tafi. Ya ga farko bai ga ƙarshen ƙwallon ba, ya tafi, lokaci ya yi. Da wani bawan Allah da na gan shi, abokina ya zo duk a dabirci a dame, ya ce wallahi mahaifin abokin shi kuma mutumin kirki a idonsu, suna ganin shi da kima da mutunci a wurin sana'ansu. Wani abin kunya da ban tsoro ya faru da shi, cewa ya ɗauki wata mata da ba matan shi ba, suka tafi wani hotel cikin hotel ɗin da ake da su a garin nan, suna tsakiyar alfashansu ya mutu. Ta tashi za ta gudu, aka ga firgicewanta, aka riƙe ta, mai ke faruwa? Sai aka gane menene yake faruwa, aka ce aka gan shi gashi nan. Take ba da shaida ga abin da ya gudana. A tsakiyar alfasha aka cire ran shi. Ya Allah ya tsare mu, Allah ka tsare mu daga mugun mutuwa. Ala ayyi halin, ko me mutum yake yi ba a fasawa. Annabin Allah guda ya shirya rundunan yaƙi za su tafi, amma kafin rundunan nan ta tafi Allah ya cire ran shi. Sai dai bayan kalifanci, wato bayan da Abubakar Siddiq ya hau, shine ya tattara rundunan ya sa mata shugaba aka tafi. Amma annabin Allah ya tsara ga runduna ga komai da komai, amma Allah bai nufe shi da ganin tashin rundunan ba. Kuma ko me kake yi ba a jinkirta maka har sai ka gama. In lokaci ya zo, ya zo kawai. Don haka mai hankali shine wanda zai shirya ma kanshi wannan tafiya tun kafin ta taho ta ɗauke shi. To shine nan ma da yake cewa zai kashe mu inda istikmali ajalikum, zai kashe mu ku a lokacin da ajalinku ya cika. Wa yujazikum fil qubur, sannan ya saka muku cikin kaburbura. An riga an ɗauki ran mutum, mun ji yadda hadisai ingantattu suka gaya mana ɗaukar rai, da mala'ikun da suke zuwa suna jiran a ba su rai, da mala'ikun da suke zuwa su cire ran su miƙa ma waɗancan, waɗancan su sama da su in ta ƙwarai ce, ko su yi ƙasa da ita in ba ta ƙwarai ba. Mala'ikun hanya su ta yabanta in ta ƙwarai ce, ran wane ne, ran wane, tana ƙanshi, ai ta mata addu'a. Ta ƙasa kuma ran waye tana wari, ran wane ɗan wane, ai ta mata a wofintar da la'anta. Bayan an binne mutum kuma a dawo mai da rai, a yi mai tambayoyi. Wannan tafiya ce da take gaban kowa. A yi mai tambayoyi guda ukun nan: wane ne Ubangijinka, wane ne annabinka, me addininka? Waɗannan ukun sai an tambaye mu, sai an tambaye mu. Bayan nan ne sai mutum ya fahimci ya tafiyar shi ta tafi da sa'a ko bata tafi da sa'a ba. Allah ya ba mu ikon tafiya da sa'a. Ina tuna wasu mutane da na sani guda biyu dattawa, ya yi ciwo shi mijin, ya tashi ya koma, ya tashi ya koma. A gabana sai ita matar tashi tana cewa to Allah ba mu sa'an tafiya, wannan ciwo sai haƙuri. Sai ran shi ya ɓaci, kamar tana mai fatan mutuwa ke, sai ran shi ya ɓaci. To bayan wannan lokacin ko ba a daɗe ba, Allah ya karɓi ran shi. Bayan shi da ɗan kwana kaɗan, ita ma sai ta faɗi ciwo, ita ma Allah ya karɓi ranta. Yau daga su biyun ba su, sun tafi. Amma a wancan lokacin da suke dare, wannan na ganin wannan yana cikin ciwo, sai dai haƙuri, kaza da kaza da kaza, dukka su biyun yanzu babu su. To haka na rayuwa take, jil ba da jil. Wannan sahu su tafi su ba wasu sahu, wasu dama su ma su rayu, su ma su tafi su ba wasu dama su ma su rayu. Haka nan kowa jilin shi zai tafi. Lokacin naka jilin, ga iyakan ƙoƙari kaga cewa ka riƙi mafi kyawun abin yi a duniya. Mafi kyawun abin yi shine riƙo da addinin nan, koyan shi da aiki da shi, babu wani abu da ya fi shi. Komai za ka sa a bayan wannan yake. Daga kowa ya ƙoƙari a nashi zamanin nan, lokacin da yake numfasawa, ya ga ya tsaya akan wannan hanya. Kuma sai da roƙon Allah a cikin sujada ka yawaita, sai sanda kake yin ihdinas siratal mustaqim, ka yi shi da zuci, da gaske kake yi, Allah ya shiryar da kai hanya mai gaskiya. Saboda tafiyan fa ba a fasa ba, sai an tafi. Wasu haɗarin mota, wasu an kwanta da su ba a tashi da su ba, wasu ciwo ne zai ci jikinsu tafi, wani ɗan ƙaramin ciwon awa ɗaya ko biyu, ɗan ƙanƙanin ciwo sai ya tafi. Wani ba a san dalili ba, haka kawai ce ya tafi. Don haka kai ma baka san wanne ne naka zai kasance ba. Dole ne ya zama ko da yaushe a cikin shiri kake, ko da yaushe. Ana bin ka bashi, in baka biya ba rubuta, rubuta. Annabi sallallahu alaihi hadisi sahihi, al-Imam Bukhari ya ruwaito cewa bai yiwuwa ga wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira ya kwanta bacci kwana ɗaya, biyu, uku, ko kamar yadda ya ce, face wasiyar shi na rubuce, face wasiyar shi na rubuce. Don haka kana san akwai wasiya da kake so ka bari ko bashi da ake binka, rubuta ka bashi. Kana tafiya gashi nan a rubuce kamar kai ne kake magana, sai a bibbiya mutane. Saboda bashi yana iya zama ma mutum matsala, yana iya zama ma mutum matsala, sai an biya, dole sai an biya shi. Kuma ka kula, bashi in bai zama dole ba, ka yi hankali, ka daina yawan karɓan shi, domin kana tara ma kanka nauyi ne. Dole sai an biya shi. In baka biya ba nan za a biya da aikinka a lahira, kuma da tsada. Biyan wannan ya fi tsada, gara ka daure ka biya a nan. Don haka dukkan wani shiri da mutum zai yi, aƙidarka ka gyara, babu shirka, babu shirka, ka tabbatar da bauta ga Allah shi kaɗai. To shine wannan sai ka samu ya jazikum fil qubur, a cikin kabari ya saka muku, sai ya zama wannan marhalar da ka fara riska marhala ce ta daɗi. Thumma yuhyikum ba'da al-ba'th, sannan ba'da al-ba'th wan nushur, bayan kuma an kashe ku an sa ku kabari sai ya tada ku. Bayan wannan mutuwar ya tada kowa, kuma yanzu za a yi hisabi. Bayan an umarci ƙasa ta girgiza kanta, dukkan abin da ke cikin ta ya fito, kamar yadda ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Shi ko mutum wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Duka an umarce ta ta girgiza kanta, duk kowa ya fito. Sai mutum ya ce me ya same ki ne wannan irin girgidi haka kowa ya tashi? Ubangijinta ne wahayi zuwa gare ta, sai ta ba da labarin kanta. Allah ne ya ce ta yi wannan, kuma kowa ya tashi. Duk wanda yake matacce a cikinta sai ya tashi. Dama minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasa aka halice ku, kuma cikinta za a komar da ku, kuma daga nan za a ƙara fitar da ku wani karo na daban. Allah mai iko kenan, tsarki ya tabbata gare shi. To a wannan lokaci bayan an saka ma kowa, summa ilaihi turja'una, sannan gare shi kuma duk za mu koma gaba ɗayan mu. Fa yujazikumul jazaa al-awfa, sai saka muku da sakamako cikakkiya na.
فيجازيكم الجزاء الأوفى. فإذا كنتم في تصريفه وتدبيره وبره وتحت أوامره الدينية، ومن بعد ذلك تحت دينه الجزائي، أفيليق بكم أن تكفروا به؟ وهل هذا إلا جهل عظيم وسفحة وحماقة؟ بل الذي يليق بكم أن تؤمنوا به وتتقوه وتشكروه فتخافوا عذابه
وترجوا ثوابه.
وترجوا ثوابه.
To wannan sai ya saka mana cikakken sakamako bayan an mutu an tashi, yanzu ana gaban shi. Fa idza kuntum fi tasarrufihi wa tadbirihi, wato in kuka kasance ƙarƙashin ikon Allah ne, ba ku da wani iko sai yadda Allah madaukakin sarki yayi da ku. Wa tahta awamirihi addiniya, kuma ƙarƙashin al'amari da umarnin Allah ne wanda yake na addini, shine zai ce yi, yi, bari, na bari. Wa ba'da zalika tahta dinihi aljaza'i, kuma ma bayan haka ƙarƙashin wato addinin Allah wanda yake saka ma mutane, in ka yi fa zai maka kaza, in ka ƙi yi zai maka kaza. To afa yaliqu bikum an takfuru bihi, in kun zamo haka, kun san haka, to ya dace da ku yanzu ku kafirce ma Allah kenan bayan ƙarƙashin ikon shi kuke, ba ku da wani ikon yin wani abu ko motsi sai yadda ya so da ku. Wa hal hadha illa jahlun azim wa safahun kabir a wani bugu ko wato shin wannan me ya zamo in ba jahilci mai girma ba? A ce ka san Allah ya yi ka zai kama ka kuma, amma kuma ka zo ka yi ta taurin kai bayan ka san za ka koma gare shi. Ya ce wannan jahilci ne babba, wa safahun kabir, sannan wauta ne wanda yake mai girma ƙwarai, wauta mai girma. A wannan bugun ya zo da safahun kabir ko hamaka, wauta, wauta, babban wauta. Bal allazi yaliqu bikum an tattaquhu, abin da ya dace da ku shine ku ji tsoron shi, wa tashkuruhu, ku gode ma Allah, wa tu'minu bihi, ku imani da shi, wa takhafu azabahu, ku ji tsoron azaban shi, wa tarju thawabahu, ku yi ta fatan ladan da zai ba ku ranar kiyama. Wannan shine ya dace da mu ko da yaushe mu ta tunani. Allah ya sa mu dace. Huwa allazi
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
To ga girman Allah za a nuna mana, in mun mance sai a tuna mana cewa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, fa ku fa tuna shine ya halitta muku duk abin da yake duniya gaba ɗayan shi, shine ya halitta mana shi. Shi ya halitta mana itatuwa da tsirrai da abincin da muke shukawa, ya halitta mana ruwa, ya halitta mana iska mu shaƙa, ya halitta mana dabbobi mu yanka mu ci, da kifaye da ke ruwa, ya halitta mana hatta wutar lantarki da muke amfana da ita, da wutan yau da kullun da muke girki da ita. Dukkan abin da ka sani a duniya shi ya halitta mana wannan abin, da ƙasa kuma mai gida mu shiga, duk shi ya mana komai da komai, don a tuna mana girman Allah nan fa. Ai khalaqa lakum birran bikum wa rahma, shine ya halitta muku dan tausaya muku, jami'a ma alal ardi lilintifa wal istimta wal i'tibar, dukkan abin da yake duniya kakkaf domin intifa, amfani da za mu yi da shi, wal istimta, da jin daɗi da za mu yi da shi, wal i'tibar, da tunani da kula da za mu yi da shi. To ko wannan kaɗai ya ishe mu tunani. Dama an siffanta bayan Allah na ƙwarai da yawan tunani a ayoyin Allah. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, suna yawan tunani a halittun sama da ƙasa, suna cewa rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka wa qina azaban nar. Ya Allah, baka halicci wannan a banza ba, tsarki ya tabbata gare ka, kuma ka tsare mu daga azabar wuta. Kullun roƙo suke don sun ga girman Allah. A komai kake dubawa zaka ga ayoyin Allah. Shi yasa aka ce wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. A komai akwai.